Me yasa mutane suke ta faɗuwa banɗaki ne kam? Ya kamata likitoci su yi mana bayani. Me yasa ba a faɗuwa ƙofar gida? Me yasa ba a faɗuwa a bakin mota? Me yasa ba yawa yawan mutane sai ka ji ai ya shiga banɗaki ya faɗi? Ka san me illar, malam? Da yawan mutane suna shiga banɗaki ba sa zikiri. Wannan shi yasa aljanu ne ke buge su. Kuma abun mamaki, duk wanda ya faɗi a banɗaki sai ga ko ya yi paralyze. Ai dole, tunda kana da mugu a ciki, ka rufe mugu a ɗakin ka gaba ɗaya, ba dole ka samu paralyze ba? Shi yasa da yawa yawan mutane, in kun lura, in dai mutum ya faɗi a banɗaki, wallahi sai ga ya yi paralyze. Kai, wani ma ya faɗi a banɗaki, gawarsa aka ɗauka. Akwai wanda na sani, wallahi da ya faɗi a banɗakin ana ihu ana kaza, wallahi kawai sai dai aka zo aka ɗauki gawansa. Daga nan ruwa kawai aka watsa masa, aka yi masa wankan jana'iza kawai, an gama kawai. To wannan shine sirrin da ya kamata musulmi ku gane. Yawa yawan faɗuwa da ake yi a banɗakuna ɗin nan, akwai illar rashin ambatan Allah idan za a shiga banɗaki. Sannan kuma ai ana faɗuwa a waje wani lokacin, mutum yana faɗuwa a ɗakinsa, amma ba a fiye faɗuwa a ɗaki ba. To me yasa kuma da yawan an faɗi a ɗakin sai ga ba a yi paralyze ɗin ba? Sai dai ga mutum ya ɗan dai ɗan samu dai ɗan casualty haka kaɗan. Amma in dai a banɗaki ne, in dai a banɗaki ya faɗi, sai a ce wu a banɗaki, ko ka ji an ce ya faɗi a banɗaki, wato abun zaman nan na banɗaki ya yanke mai duwawu. Wato Allah kiyaye mu, Allah kare mu. Ga wannan abun tsuguno, mugun abu. Kai, Allah dai kare mu malam. Shagen abu ne bai da daɗin sha'ani. Wannan abun tsugunan da kake ganin sa, kullum muna tsuguno muna zama a kansa. Duk wanda ya kuskure yana da nauyi, kilansa ya yi yawa, ya saki jiki a jikin wannan abun tsuguno, ka je ya fashe maka, wallahi in ya maka wani yanka, da ƙyar ka samu likitan da zai baka magani ka warke. Kashe mutane yake yi. Kuma abin mamaki, har yanzu na kasa gane mai hikimar an kasa yin na roba. A yi na roba mai ƙarfi da za a rinka tsugunan, wallahi wallahi kasa yi. Da yake suna so mai ta faɗuwa yana yanke mana duwawu, yana kashe mu, wal iyazu billah. An kasa yin na aluminium. Ai kaga zai iya yiwa a yi na aluminium mai kyau wanda baya riƙe ainihin dauda, a kora mai ruwa. Me yasa sai wannan shi kullum shi ake yi? An kasa yin na ƙarfe, an kasa yin na kaza da sauransu. Amma yi ma wanda watakila ma in an yi amfani da shi za a cire shi a canja shi. To amma ina, akwai dai wani sirri dai a ciki, ba sai na ƙara bayani ba, tunda yanzu al'amura sun canja. Allah dai ya gyara mana halinmu, kar a ce kuma an kashe kasuwa. Amma dai ni ina ga duk mai hankali, ka je ya kashe wancan, ka je ya kashe wancan, dan Allah ba za mu yi tunani ba kamfanonin su canja mana, su rinka yi mana na roba mai kyau? Da Allah akwai illa a ciki? To ga rashin kiran Allah, ga kuma tsuguno akan abin da yake, wato in mutum ya tsuguna da shi ya kuskure ya tsage masa ya farke.